Lallai ma'aikacin primary school shina cikin damuwa. ₦18,000 su ake biya a matsayin minimum wage ɗin jihar Sokoto.
Muryar wani malamin makaranta kenan a jihar Sokoto da ya tabbatarwa da DW Hausa cewa har yanzu albashinsa bai kai mafi ƙarancin albashi na ₦30,000 ba.
Albashi na ya fara kan ₦27,000, amma kuma ana ta ci ne, ana ta ci ne, ana ta ci ne, har yau ya dawo ₦24,800.
Ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa NUT a cikin wani rahoton jaridar Punch ta ce har yanzu akwai jihohi da ba su aiwatar da mafi ƙarancin albashi na ₦30,000 ga malaman firamare a Najeriya ba. Sai dai ƙungiyar malaman makaranta ta NUT a jihar Sokoto ta hannun shugabanta Comrade Umar Muyi ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa gwamnati ta biya wannan mafi ƙarancin albashi ga malaman makarantar jihar.
To babu shakka ai ita fafutuka muna nan muna yinta, kuma gwamnati za ta amince ko duka mallami insha Allahu wanga sabon albashi ba abubuwa da kake da gwamnati zaka tuwa kana ta abin gaba. Mu mun san muna nan muna ƙoƙari, kuma insha Allahu hakan mu ta cimma ruwa, domin da ma gwamnatin mu gwamnati ce wadda ke son kyautata ma mallamai musamman. Domin bugu da ƙari, in kana iya tunawa, ai faɗaɗa ilimi a nan jihar Sokoto yana ɗaya daga cikin 9 point agenda na shi mai girma gwamnan jihar Sokoto insha Allah. Don hakan ga babu shakka, babu tunanin ba za a yi ba. Mu mun san inda mun ka tsaya ko mun san inda za a tashi insha Allah.
Sai dai a ƙoƙarinmu na jin ta bakin gwamnatin jihar Sokoto hakan ya ci tura. Domin kuwa mun tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar, amma ya ce ba shi da abun faɗi kan wannan batu a halin yanzu. Ita kuwa jihar Zamfara ta hannun babban mataimaki na musamman kan yaɗa labarai Mustapha Jafaru Kaura ya ce wannan alƙaluma da NUT ta fitar na nuna cewar watakila sun ci tuwo ne da miyar bara.
To Aisha, abu da nake so in tabbatar maki, ko dai ita ƙungiyar nan ta NUT ta ƙasa tana cin tuwo da miyar bara ne, watakila tsohuwar data ce take amfani da ita, ko kuma bata tuntuɓi shugabannin rassanta na jihar Zamfara akan harkar biyan albashi ba. Iskan da ke buga gwamna da ta Dauda Lawal shine kawai gwamnan ma da ya biya tsarin albashi kashi biyu. A watan Yunin wannan shekara da muke ciki ya ambaci cewar a biya albashi ma ma'aikata na ₦30,000. A wannan lokaci akwai ma ma'aikatan a NUT ɗin da ke a ƙananan hukumomi waɗanda ya zanda cewa ₦7,000 ake biyan su albashi, amma aka mai musu da shi ₦30,000. A watan nan na 10, wato watan Oktoba, ya ce a biya ₦30,000 ya zama duk kowa tun daga gidan level 1 har gidan level 16 wanda ke a cikin jihar Zamfara ya amfana da ₦30,000, wanda a can da babu tebul. Ina ga miki tun lokacin Yarima ba a ƙara yin tebul na albashi ba sai lokacin gwamna da ta Dauda a halin yanzu.
Masu sharhi kan harkokin ilimi irin su Dr. Sama'ila Balarabe na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina na ganin cewa rashin biyan malamai albashi mai kyau na rage wa malaman ƙwarin gwiwa a lokacin da suke karantar da ɗalibai.
A malam makaranta kowa sani ginshiki ne na kawo ci gaba, domin dukkan ilimi da ake takama da shi ya fara daga ilimi na firamare da sakandare. Amma kuma kasancewar Najeriya ta ƙasa ce wadda ba ta mai da hankali kan harkar ilimi, kusan cewa malaman nan su ne aka bari baya, musamman wurin ƙarancin albashi kuma kula da walwalarsu. To rashin ba su wani albashi lalle ya tawaye ƙoƙarin su na yin aikin sa da ya dace. Ma'ana a nan ba su iya wurin aikin su a kullum yadda ya dace kan lokaci. In ana so su je daga Litinin zuwa Juma'a, to kila malami bai wuce je sau ɗaya ba ko sau biyu. To kin ga a nan wurin ya shafi irin ƙwazon shi da ya kamata ya yi, kuma wannan zai shafi irin abin da ɗalibi ya kamata ya sani na koyo daga wannan malami. A ɗaya ɓangaren, rashin zuwan su a makarantar yakan jefa su wani yanayi. Dama malami ba sana'a yake yawancin su, to kan sai za su koma mutane ne masu zaman kashe wando, kuma aikin da suke yi kusan kakin gaba zai je ko ina ba. To gaba ɗaya yana ga cewa rashin biyan wannan albashi musamman yana da mummunan illa da kuma tasiri ga malamai na firamare da sakandare, wanda kuma daga can baya kuma daga bisani su wannan yara da ake tacewa ko kuma ake yayewa daga wannan makarantu su ne za a kai manyan makarantu. Su zo manyan makarantu, musamman jami'o'i da makarantun kimiyya da fasaha da kwalejin ilimi, yaran nan ba su yin ƙwazo irin yadda ya kamata a ce sun yi ƙwazo. Gaba ɗaya sai ga in an ɗauki wani lokaci sai ga ilimi a ƙasar nan ya koma ya taɓarɓare.
Ƙungiyar NUT ta ƙasa ta nuna shakku cewa da kamar wuya ƙananan hukumomi su iya biyan ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, duba da cewa da dama ba su iya biyan ₦30,000 ga malaman makarantun firamare.
Ƙididdiga ta nuna cewar jihohi irin su Abia da Bauchi da Nasarawa da Sokoto da Enugu da Zamfara da kuma Yobe, kazalika da jihar Taraba, har yanzu ba su fara aiwatar da tsohon mafi ƙarancin albashi ga malaman makarantun firamare na Naira 30,000, a cewar rahoton da jaridar Punch ta wallafa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake tattaunawa kan biyan mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000 ga ma'aikata, wanda tuni wasu jihohin Najeriya suka fara aiwatarwa. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.